In ya ce mu bari, mu bari. Amma ni abu ɗaya ne ni ake samun matsala wanda kullum yake bani mamaki, kullum ni yana ban mamaki. Duk inda na je karatu sai na yi magana akan abubuwa guda biyu. Na farko shine yanda wanda bai sani ba ya fi kowa zaƙewa a addini. Wannan addinin manzon Allah ne ya zo da shi, kuma ya ce a yi shi yadda ya zo da shi. Allah ya ce a yi addinin yadda manzon Allah ya zo da shi. To sai aka samu wai wanda bai san ma yaya addinin yake ba, bai haddace hadisi 40 ba, wannan arba'una hadis wannan bai haddace ba. Kalma ya ja kalma mai kyau ta larabci ya fidda ta mai kyau ba zai iya ba. Wai shi ne za ka ji yana cewa malamai hafizan ƙur'ani muhaddisai, ku ji tsoron Allah ku gaya mutane gaskiya. Shi ba Allah ma bai sani ba, wallahi bai san Allah ba. Wallahi azim, duk wanda bai iya haddace hadisan da suka kai 40 ba, in yana tunanin ya san Allah ya garan kansa yake. Yadda mutane ba su da kunya suke wannan zai iya yake ban mamaki. Ko a tambayi malami fatawa, ka ji wai wanda bai sani ba fa ya ce ma wai a ganinsa kaza ne, wai a ganinsa. To tun musulunci, saboda musuluncin duka ganinka ne? Addinin musulunci akwai mai gani addinin musulunci? Ai gani ɗaya ne addinin musulunci, abinda manzon Allah ya zo da shi. Me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce, wa in dallala al-juhalu zal ilmi wal huda fa tafsiruhu zul jahli laysa bi alimi. A duk lokacin da jahilai suka dubi wani mai ilimi suka ce wannan mutumin baya kan daidai, ya ce yadda amsar maganan take, su jahilan su ne ba su sani ba. Saboda ai sai ka san daidai za ka gane rashin daidai. Sai ka san daidai za ka gane rashin daidai, ko ba haka ba? To kai da baka san daidai ba, ya kai ka gane rashin daidai?
Baka isa ba.
Dan Allah dan Annabi. To ya kamata wannan ma musamman matasa mutum ya kiyaye kansa, baka da gani addini. Duk abin da za ka faɗa ka sani Allah ne faɗa. Don Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka bibi abin da baka da ilimi akai. In an tambaye ka menene kaza, in baka sani ba, wallahi ban sani. Kuma abun na mutane ya kai ga haka. Kwanan nan a kasuwa wanda ya tambaye ni wata fatawa, na ce masa wallahi ban sani ba. Sai ya fusata, wai dan me yasa ba zan gaya mai ba? Na ce to ni yanzu na kewaye ilimi ga baki ɗayan shi, wai kawai na ƙin gaya mai. Kaga ashe kenan yana kan fahimtar wanda suke ganin kawai addinin musulunci ra'ayinka ne za ka faɗa, kuma ba ra'ayinka. Ba ra'ayinka. Mazaje a ilimi su ne suke gane ƙalan Allahu ƙalar Rasulu, mazaje a ilimi. Amma kai da baka gane maganar malamin anguwanku ba, ina za ka iya gane ƙalan Allahu ƙalar Rasulu? Dage ka fahimci malamin anguwanku ka bi shi, saboda ai Allah ne ce ka bi shi. Kuma Allah ya musu shaida ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. Saboda haka baka isa ka gane daidai ba sai ba daidai ba sai ka san daidai. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka mu kama bakin mu akan abin da ba mu sani ba, mu tsaya iya abin da muka sani.